Fati Muhammad tana shan zagi da tsinuwa bayan ta goyi bayan Rarara. Tsohuwar jarumar Kannywood wadda ta yi tashe ta yi shura sosai a shekarun baya, kuma har abada masana'antar Kannywood ba za ta manta da ita ba, wato Fati Muhammad. A daidai wannan lokacin tana tsaka da shan tsinuwa da zagi da aibatawa a gurin mafi akasarin 'yan arewacin Najeriya a dalilin goyon bayan Rarara da ta yi. Kamar da yadda muka kawo muku labari a baya akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla cewa fitaccen mawaƙin siyasa ɗan arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya sa kafar wando ɗaya da fitaccen mawaƙin Turanci na kudancin Najeriya, wato Davido. Kuma wannan sa'insa da faɗin faɗa da ya kaure tsakanin Davido da Rarara ya faru ne bayan Davido ɗin ya bayyana wa duniya irin gagarumar matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. Wannan shine abin da ya fusata Rarara cewa me yasa Davido ɗin zai magana akan satar mutane da ake yi a Najeriya? Me yasa Davido ɗin zai magana akan ta'addancin da ake yi a Najeriya? Me yasa Davido ɗin zai magana akan garkuwa da mutane da kashe mutane da ake yi a Najeriya? Rarara bai ji daɗin maganar da Davido ya yi ba akan matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. A dalilin wannan abu da Davido ya yi na bayyana wa duniya halin da Najeriya take ciki na matsalar tsaro, har sai da ya sa Rarara ya kira Davido ɗin da ɗan ta'adda wanda kuma yake tonawa ƙasarsa asiri, wanda yake fallasa asirin ƙasarsa. Inda Davido shi kuma ya gaya wa Rarara cewa Rararan jahili ne, ba shi da ilimi, ballantana har ya tsaya ya yi wata magana da shi. Inda Davido ya ce da a ce Rararan yana da ilimi ne, to da shi ne zai tsaya ya magana da shi. Amma Rararan bai san komai ba, ba abin da ya sani. Don haka kuma tsayawa ka yi magana da ƙasun gurmin jahili irin Rarara, to tamkar ka ɓata lokacinka ne, wato a nufin Davido kenan. To amma da alama martanin Davido ɗin ya matuƙar fusata, ya dugunzuma Rarara, wanda har Rarara ɗin ma ya fito ya mayar wa Davido ɗin zazzafan martani, ya ce masa shi ne ƙasun gurmin jahili wanda bai san komai ba, wanda baya kishin ƙasarsa, yana zuwa yana faɗa wa duniya halin ta'addancin da ke damun ƙasarsa. Davido ba shi da kishin ƙasarsa kwata-kwata, wato a nufin Rarara kenan. Kamar yadda duk mun kawo muku waɗannan labaran a baya. To ana tsaka da wannan takaddama ne dai, kafafen sadarwa na zamani gaba ɗaya sun ɗau zafi. Kwatsam sai ga tsohuwar jarumar Kannywood Fati Muhammad ta bayyana wa duniya ra'ayinta da kuma fahimtarta akan wannan al'amari, wanda kai tsaye ba wata kwana-kwana Fati Muhammad ɗin ta goyi bayan Dauda Kahutu Rarara. Sai dai hakan ba abin da ya haifar mata face tsinuwa da zagi da aibatawa da munanan zafafan kalamai da ta samu a dalilin kalaman da ta yi na goyon bayan Rarara.
Na zo nan yi ɗan tsokaci ne guda uku akan abubuwan da suke faruwa. Na farko, akan rigimar take faruwa tsakanin mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido. Na fuskanci mutanenmu na arewacin Najeriya ba su fahimci abin da mai girma sarkin waƙar ƙasar Hausa ya nufa ba. Misali, abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan yana yin su ne akan gaskiya. Ko kuma ba ku fahimce shi ba. Musamman masu ɗaukar shi da cewa shi jahili ne. Ai sarkin waƙar ƙasar Hausa ya wuce a kira shi jahili. Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ƙedari. Ya kamata duk abin da mutane za su ku duba cewar wannan ɗan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne dan yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne dan kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. Shi fa kawunsa, ko in ce kanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa. Lokacin da ake kashe mana iyaye, ake kashe mana 'ya'ya, ake kashe mana ƙanne, mutane da dama a arewacin Najeriya, Davido bai taɓa fitowa ya ce komai ba, uffa sau ɗaya bai taɓa yin magana ba, kuma yana sane da shi tunda a Najeriya yake. Amma yanzu sai amfani da wannan damar saboda zai je ƙasar America, ya je tafi da wannan riga, sai ya ɗora akan cewa dama ita America kullum ƙudurinta ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ma musamman arewa musulmai sun sha kawo harin haka, Allah bai ba su nasara ba. To yanzu me zai ba shi da me damarsa ko kuma me kudurinsa bari ya je ya bayyana wannan abin? Wannan dalilin ta sa shi kuma mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayanin aka haka, sai kuma mutane suke cewa wai a ai kaza kaza, ai jahilci ne. Wallahi ya wuce ku kira shi jahili, dan ba shi ba jahili ba ne, saboda ko duk mutumin da ya iya karanta Alkur'ani mai girma to ya wuce jahili. Tunda yanzu su arnan da suke, babu wanda zai fito ya ce maka zai iya karanta Alkur'ani. Sannan magana da kuke yi, kun san muke bani mamakin arewa, in dai aka ce mutum bai iya turanci ba to jahili ne. Shi kuma turanci a kwararo ma ɗaukan shi kake yi, saboda me yasa? Da kayi karatu da ba kai karatu ba, wallahi zaka iya turanci. Ga sano zai iya, zaka ga yana maka speech, zaka yi tunanin cewa ya shiga aji, ko ɗaya bai shiga ba. Karatun Alkur'ani kuma ya wuce haka, ko ka je Islamiyya ko ka je makaranta allo. Haba yan uwana, kada wai wani abu na ƙudurin abu ya ce zai sa har ku nuna ƙiyayya ga ɗan uwanku musulmi. Wallahi bai kamata ba. Sannan abu na ƙarshe nake so in gaya muku, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka je da ni Abuja. Na san abin zai baku mamaki ko? To da ni aka ci, ni Fati Muhammad. Kuma Allah shine ɗaya, wallahi summa tallahi, daga Allah babu wani. Ba magana siyasa ta kai mu ba. Kuma wannan bawan Allah Dauda Kahutu Rarara shi ya ɗauke mu, ya jagorance mu da mu da 'yan TikTok, muka je akan yanda za a samu matsala da zaman lafiya a arewacin Najeriya, ma'ana a samu security. Wannan shine kudirin musabbabin zuwan mu Abuja. Amma mutane ba ku fahimci abin ba. Wasu ku daga ciki sun jahilci abin. Tun kafin mu dawo ake ta mana mugun addu'a, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza, da ba mu da hakkin kowa. Lafiya kalau, salin alin muka je lafiya, muka dawo lafiya, kuma muka tadda iyayenmu da yan uwanmu da abokananmu da kowa namu, alhamdulillahi. To ya kamata ku gane, ku farka. Duk abin da Dauda Kahutu Rarara zai bai yi domin ya ki arewa ba. Ina so in tunasar da ku wani abu: duk yanda wani zai ki bandit a cikinmu da ku masu magana, ba za mu kai Rarara ba, domin an ɗauke mahaifiyarsa ta kashi duniya. Bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai so sama da mahaifiyarsa. Har ƴaƴansa da iyalansa sai dai su bi bayan mahaifiyar shi, domin yana iya canza kowa amma ban da uwa da uba. To an ɗauki mahaifiyarsa, ta ya za a yi shi ko ba zai so a kawo security arewacin Najeriya ba? To duk abin da kuke, kafin ku yanke mutum hukunci, ku dinga zama kuna tunani. Ba a yanke mutum hukunci akan abin da baka da yaƙinin me ya tabbatar. Saboda haka ni a ƙarshe ina mana addu'a, ya kamata Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Ba mu fito mu dinga cece ku je abin da ba zai amfanar da mu komai ba. Ine mana fatan alkhairi. Sarkin mawaƙar ƙasar Hausa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, Ubangiji Allah ya kare ka da sharrin masu sharri. Allah ya ƙara maka soyayyar manzon Allah da dukkan musulmai baki ɗaya. Shi fa kawunsa, ko in ce ƙanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa.
Wato idan mutanen nan suna buga jahilci, sai ka ji kamar ka zaro mutum a waya ka ci uwar shi sai ka mai da shi. To yanzu ke an taba jima Rara mutunci kamar da kika ci mai? Shugaban ku, shugaban mawaka, ya yi magana ba a fahimta ba, wai ke ne zaki zo ke fahimtar da mutane? Ke awa kuma? Ok, to bari mu je da a haka ɗin a maganan ki. Kin ce shi wancan siyasa yake, shi Kahutu Rarara da ba siyasa ya kai ba. Kin taba jin ya taɓa buɗe baki ya magana a kan rashin tsaron da ke addaban Najeriya? Bai taɓa yi ba. Ok, wancan saboda kawun shi ya fito gwamna ne ko menene wani party, shine zai zo yi wannan magana. Kai ka dubi wani mentality namu na 'yan arewa, ko in ce naku kure jahilai. And wani abun haushin, wai har yanzu mutanen nan ba su waye ba, wai suna nan suna magana akan wai dan uwanka dan arewa. Yau halan ba 'yan arewan mu ke kashe kanmu ba, wasu ke zuwa suna kashe mu. Ko ciki ɗaya muka fito daga kai ka buga iniya, ba ruwana da kai. Ko yanzu kuna cikin wannan jahilcin ku ƙauyawa, yaushe za ku waye? Like ku an yi nisa fa, an bar ku baya sosai fa. Yaushe za ku waye ku? Wai dan uwanku, dan uwanka na kashe ku kuma kai supporting nashi, how? Kai, kana ganin mutane duniya, kai ka ji wannan mai salallen fuskan da Allah zan fahimtar da ku menene da ke, how? Like ke ta ina, ta ina? To in kana da ilimin da ya cika duniya ne, in baka yi amfani da shi ba, kai jahili ne. Ba ilimin na addinin musulunci ba, in ilimin addinin ka na musulunci ya cika duniya, in baka yi amfani da shi ba, kai jahili ne na ƙarshe. Amfanin ilimi, amfani aiki da shi. So forget, ku jahilai ne, musamman ma dai ke ɗin da kika fito kika yi magana haka.
Bayan mun ga wannan wallafa a shafin Fati Muhammad, kai tsaye sai muka garzaya sashen bayyana ra'ayoyi, wato gurin comment, inda muka tara kowa zaginta yake, kowa tsine mata albarka yake yi.
Kowa faɗar munanan kalmomi yake yi a kanta. Har sai da muka gaji da duba ƙasa, muna ta yin ƙasa, muna ta yin ƙasa, ba mu ga ko da mutum ɗaya wanda ya yaba mata ya jinjina mata ba.